بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo mu wannan safiya ta 5 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan 11 shekara ta 2020. A ci gaba da karatunmu cikin littafin Rawdatul Anwar fi Sirati Nabiyil Mukhtar na Shehi Malami Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya ji kanshi da rahama, a wannan masallaci na Juma'a na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na garin Dukku, anguwar Gwana. Yau darasin na 11 zai tashi akan tarihin bad'in nubuwati wa nuzulil wahyi, wato tarihin fara faruwan annabta da kuma saukan wahayi. Malam ya ce, tilka hiya qissatu bidayatin nubuwa. Wancan abin da muka karanta a baya shine kissan fara faruwan annabta, ma'ana saukan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa ayoyi 5. Wa nuzulil wahyi shine kissan fara saukan wahayi wanda ya faru a kogon Hira ala nabi sallallahu alaihi wasallam li awwal marra, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a karon farko. Wa qad kana dhalika fi Ramadan, wannan ya kasance a watan Ramadan, fi Lailatul Qadr, a Lailatul Qadr. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana wanda aka saukar da alqur'ani a cikin shi. Wa qala, haka ne ya ce, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lallai mun saukar da shi, wato alqur'ani, fi Lailatul Qadri, a Lailatul Qadr. Wa qad afadat al ahadith as-sahiha anna dhalika kana laylata yawm al-ithnain qabla an yatlu al-fajr. Hadisai ingantattu suna fa'idantar da cewa hakan ya faru ne a daren Litinin kafin ketowar alfijir. Wa haythu inna lailatal qadri taqa'u fi witrin min layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, yayin da Lailatul Qadri yana faruwa ne a cikin witiri daga goman ƙarshe na watan Ramadan. Wa qad thabata ilmiyan anna yawm al-ithnain fi Ramadan min tilka sana. A ilmance, ƙididdiga ya nuna cewa wato Litinin na watan Ramadana a wannan shekara ya inna ma waqa'a fil yawm al-hadi wal 20, ya faru ne a ranar 21. Faqad afada dhalika, idan wannan ya inganta, to yana fa'idantar da cewa anna nubuwatahu sallallahu alaihi wasallam innama bada'at fi al-lailati al-hadiya wal 20. Kenan annabtan Annabi ya fara ne a daren 21. Wannan daga Sufiyur Rahman akwai wani ƙoƙari, amma wani nau'i na takalluf, kamar ɗorawa kai abin da ba buƙatar shi, saboda sanin a wani dare ne na nawa ne ya faru wannan duka yana daga cikin abin da zai ƙara nishaɗi, amma baya daga cikin abin da jahilcin shi yake da illa, sai dai sanin shi zai sa mutum ya ji nishaɗi. Sannan yakan iya buɗe ƙofan masu son bidi'a su ɗauki wannan ranar su ce ai ashe ranar 21 ga wata annabtan Annabi ya fara. To sai zama duk sanda 21 ya zagayo na watan Ramadana, sai mai tsatsa a zuciya wanda yake da jahilci sai ya samu wani sanadi na zaniya. Saboda haka wannan ƙoƙari daga Safiyur Rahman, da ya bar shi a jumlace kamar yadda hadisan Annabi suka bayyana, don Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wanda wahayi ake mishi zai iya bayyana a daren nawa ne da sauransu, amma sai ya takaita a Litinin, ambaton Litinin da abin da yake a jumlace. Musamman irin waɗannan al'amuran za ka ga a jumlace za a faɗi wani abu wanda zai gamsar ba tare da an zurfafa ba da abin da zai ɗimautar ko kuma ya shagaltar. Saboda haka wannan ba tabbas ba ne a ce ya inganta a wannan daren na 21 wannan annabtan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara, amma kuma ba abu ba ne da za a karyata. Ya ce inna ma bada'at fi lailati al-hadiya wal 20 min Ramadan sanata 41, a shekara ta 41 min maulidihi sallallahu alaihi wasallam, daga lokaci daga haihuwan shi, shekara ta 41 daga haihuwan shi. Wahiya, wannan shekarar kuma tuwafiqu al-yawm al-ashir min shahri Augustus, wato tana dacewa da ranar 10 ga watan August a shekara ta 610 miladi. Wa kana umruhu sallallahu alaihi wasallam idh dhaka 40 sana. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40, amma lissafin kamariya, lissafin watanni. Wa sittata ashhurin, da watanni 6, wa 12 yawman, da kwana 12. Wa huwa, wanda wannan lissafin kuma yusawi 39 sanatan shamsiyya, yana dacewa da shekara 39 a lissafin wato gewayowar rana. Wa thalathata ashhur, da watanni 3, wa 22 yawman, da kwana 22. Fakanat bi'thatuhu ala ra'si 40 sanatan shamsiyya. Saboda haka a lissafin wato gewayowar rana an aiko Annabi a lokacin da yake cika shekara 40. Ya ce fatratul wahyi thumma audatu, yankewan wahayi na wani lokaci sannan da dawowan wahayi ya ci gaba. Wa kana alwahyu qad fatara wa inqata'a ba'da awwal nuzulihi fi ghar Hira kama sabaq. Wahayi ya yanke, ya daina zuwa bayan saukan shi na farko a kogon Hira kamar yadda ya gabata. Wa dama hadha al-inqita' ayyaman, wannan yankewar na wahayi ya ci gaba na wasu kwanaki. Wa qad aqaba dhalika fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam shiddatal ka'abati wal huzn. Hakan da ya faru na yankewan wahayi ya haifar da wato gajiya da damuwa a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsanani, saboda yana shauƙin ya ci gaba da jin abin da ya ji. Walakin al-maslahata kanat fi hadha al-inqita, sai dai maslaha tana cikin wannan yankewan na ɗan lokaci. Faqad dhahaba anhu ar, daga cikin maslahar tsoron nan da yake ji ya tafi mishi. Wa tathabbata min amri, sannan ya samu tabbacin me yake faruwa da shi, wato binciken da yayi da yadda na Khadija ta kai shi wurin Waraka, ya gane abin da yake faruwa. Wa tahayya al-ihtimali mithla ma sabaq hina ya'ud, sannan ya shirya wa jurewa abin da ya wato irin abin jurewa abin da zai sake zuwa irin wannan na daga abin da ya gabata na wahayi. Kenan yanzu irin wancan abin da ya gani ya tsaurata, ya shirya wa jure mishi yanzu. Wa hasala lahu tashawwuf wal intizar, sannan ya kai ga yana ma shauƙi na jiran wahayi, yana sa ido, yana tsammani duk sanda ya ji wani motsi yana tsammanin shi ne. Wa akhadha yartaqibu maji alwahyi, yana dakon zuwan wahayi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam qad aada min indi Waraqati ibn Nawfal ila Hira liwasila jiwarahu fi gharihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan dawon shi daga wurin Waraka ibn Nawfal ya ci gaba da zuwa kogon Hira yana zaman shi na ibada. Wa yukammilu ma tabaqa min shahri Ramadan, ya kammala abin da ya saura mishi a watan Ramadan. Falamma intaha shahru Ramadan wa tamma jiwaruhu, yayin da watan Ramadan ta gama, wato ta kare, ya gama zaman shi a wannan wurin, nazala min Hira, ya sauko daga kogon Hira sabihata ghurrati Shawwal, a Farkon watan Shawwal, wayewan garin shigan watan Shawwal, liya'uda ila Makka hasba adati, saboda ya dawo garin Makka kamar yadda ya saba. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, falamma stabtantu wadi, yayin da na wato taka cikin wadi, ma'ana ai dakhaltu fi batni, yayin da na shiga cikin kwarin wadi, nuditu, sai na ji an kira ni. Fa nazartu an yamini falam ara shay'a, sai na duba dama na ban ga kowa ba, ban ga komai ba. Wa nazartu ila shimali falam ara shay'a, na duba haguna ban ga komai ba. Wa nazartu amami falam ara shay'a, na duba gabana ban ga komai ba. Wa nazartu khalfi falam ara shay'a, na duba bayana ban ga komai ba. Farafa'tu ra'si, sai na ɗaga kaina, fara'aitu shay'a, sai na ga wani abu. Fa idha al-malaku ja'ani bi Hira, sai ga wannan mala'ikan da ya zo mun a kogon Hira, jalisun ala kursiyyin bayna as-sama'i wal ard, yana zaune akan wata kujera tsakanin sama da ƙasa, mana baya ƙasa baya kuma can sama, yana nan a tsakani. Fajahithtu minhu ru'ban, sai na firgita da shi, na tsaurata, hatta hawaitu ila al-ard, har sai da na faɗi ƙasa. Fataitu Khadija, sai na dawo wurin Khadija, fa qultu, sai na ce, zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, dathiruni, ku lulluɓe ni, duk dai ma'anarsu. Wasubbu alayya ma'an baridan, ku kwara mun ruwan sanyi a jikina. Fadatharuni, sai suka lulluɓe ni, ma'ana na Khadija ta lulluɓe shi. Wasabbu alayya ma'an baridan, suka kwara mun ruwan sanyi. Fa nazalat, sai waɗannan ayoyin suka sauka a cikin Suratul Muddathir: ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda yake lulluɓe a cikin mayafi, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, tashi kai wa'azi. Wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka kuma ka girmama shi. Wa thiyabaka fadahhir, tufafinka kuma ka tsarkake su. War rujza fahjur, gumaka kuma ka nisance su. Wa zalika, wannan ya faru ne qabla an tufrada as-salatu, kafin ma a farlanta sallah. Thumma hamiya al-wahyu wa tataba, sannan sai wahayi ya yawaita bayan nan kuma ya ci gaba, wani na bin wani, babu yankewa. Wa hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyin da aka saukar a cikin Suratul Muddathir, huwa bad'u risalatihi sallallahu alaihi wasallam, su ne farkon manzancin shi. An annabantar da shi da Iqra, an manzantar da shi da waɗannan ayoyin na Muddathir. Wa hiya mutaakhiratun 'anil nubuwa, su sun zo ne bayan zaman shi annabi, bi miqdari fatratul wahyi, da gwargwadon abin da aka samu na jinkirin wahayi bayan zuwan shi na farko. Wa tashtamilu ala naw'ayn min at-taklifi, waɗannan ayoyin sun zo da nauyi guda biyu, wato na bauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'a bayani ma ya tarattabu alaihi, tare da bayanin abin da yake wato waɗannan, wato wannan taklifin yake hukuntawa. Amma nau'ul awwal, nau'i na farko, fa hiya taklifuhu bil balaghi wat tahdhir, an dora mishi isar da saƙo da kuma gargaɗi. An ce qum fa anzir, wa dhalika fi qawlihi ta'ala: qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Fa inna ma'anahu, abin da wannan wato aya ke nufi shine hadhirin nas, ka gargaɗi mutane, ka tsauratar da su, min azabillah, daga azabar Allah, in lam yarji'u amma hum fihi, idan ba su daina abin da suke yi ba, min al-ghayyi wad-dalal, na bata, wa ibadati ghayrillahi al-muta'al, da bautan wani Allah wanda Allah shine maɗaukaki, wal ishraki bihi, da abin da suke yi na shirka ga Allah, fi dhati, a zatin shi, su nuna wani abu su ce wannan Allah ne, wasifat, da sifofin shi, su ba wannan abin sifan Allah, wal huquq wal af'al, da haƙoƙin Allah su ba wannan abin na bauta, wal af'al, su jingina waɗannan abubuwan ayyukan da Allah shi kaɗai yake yi. To idan ba su bar wannan ba, to azaba za ta same su. Wa amma nau'u Thani, ma nau'i na biyu na taklifi, fa taklifuhu sallallahu alaihi wa sallam bi tatbiqi awamirillah, Shine ɗora wa annabi aiwatar da umarnin Allah subhanahu wata'ala, waliltizami biha, da lizimtan su babu yankewa, fi nafsihi, a karan kanshi. Kenan ya fara da kanshi, yana mai aikata abin da Allah ya ce a yi da abin da ya barin abin da Allah ya hana. Liyahdhara bidhalika mardatillah. Wannan jumlar ta shiga mun duhu. Liyahdhara, in dai ba wai an samu bambancin nusakh ba ne, wannan kila ya zama kuskure, to amma ma'anar shi ya kasa fito mun. Inda a ce liyahdhara bidhalika ma'asiyatallah, ji tsoron saba Allah zai yi, amma mardatillah, yardan Allah, sannan a ce liyahdhara, ya ji tsoron yardan Allah, to wannan ma'anar gairu mustaqim. Saboda haka ma'anan abin da yake a jumlace wanda ba zai fita ba shine a cikin wannan aikata wanda zai yi, zai samu yardan Allah, sannan kuma zai kuɓuta daga fushin Allah. Wa yasira uswatan liman amana billah, ya wayi gari yana abun koyi ga waɗanda duk suka yi imani da Allah. Wa zalika fi baqiyatil ayat. Wannan kuma mun fahimce su ne a cikin sauran ayoyin. Fa qawluhu wa rabbaka fakabbir, cewa wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka kuma ka girmama shi, ma'anahu khussahu bit ta'zim, ka keɓance shi da girmamawa. Wala tushrik bihi fi dhalika ahadan ghayrahu, kada ka yi mishi tarayya da wani a cikin wannan. Wa qawluhu, faɗin shi kuma da ya ce wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake. Al-maqsud, abin nufi, al-zahir minhu, wato wanda yake zahiri a cikin wannan maganar, tathiru thiyab wal jasad, shine tsarkake tufafi da abin da tufafin ya rufe, wanda shine jiki. Kenan tsarkake su daga dukkan abin da zai zama sabon Allah, babba ne ko ƙarami. Idh laysa liman yukabbiru Allah wa yaqifu bayna yadayhi an yakuna najisan mustaqdaran, domin ba yiwuwa ba ne ko kuma bai dace ba a ce wanda zai tsaya a gaban Allah yana bauta ya zama najasa, ƙazanta. Wa qawluhu subhanahu, faɗin Allah da ya ce wa rujza fahjur, ma'anahu ay ibta'id an asbabi sakhtillahi wa azabihi, ka nisanci dukkan wani sababi na fushin Allah da azabar Allah. Wa zalika, hakan zai samu ne bi ta'atihi, ta hanyar yi mishi da'a, wa tarki ma'asiyati, da barin sabon Allah. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce wala tamnun tastakthir, kada ka yi wani kyauta, kada ka yi alheri kana mai sa ran samun fiye da haka a wurin wanda ka yi wa. Ay la tuhsin ihsanan, kada ka yi kyautata wanda kuma turidu afdala minhu, kana neman abin da ya fi shi, fi hadhihi dunya, a wannan duniyar. Kenan kada ya zama alherin ka shine duk sanda kai sadaka saboda ka samu buɗi, duk sanda ka kyautata saboda ka samu buɗi. A ya zama asalin manufanka shine samun yardan Allah da lada a lahira. Wannan kuma baya hana ka samu buɗin. Amma ya zama manufarka kawai an ce sadaka na kare bala'i, to dukiyarka ta duniya kawai kake tunawa, ba ka tuna bala'in lahira. In sadaka na jawo alheri da albarka, to ba ka tuna albarkan da alherin lahira, kana tuna na duniya ne kawai. To wannan Allah ya hana, wala tamnun tastakthir. Amma ka yi da niyyan Allah ya baka lada, wato ya yarda da kai, ya gafarta maka. To wannan idan shine asali, to babu laifi kuma wani abin da ya biyo baya wannan ribar kafa ce. Ya ce amma al-ayatul akhira, amma ayar ƙarshe, fa ashara fiha ila ma yalhaquhu min adha qaumi. A cikin ta Allah ya nuna mishi, ya yi mishi nuni zuwa ga abin da zai same shi na cutarwar mutanen shi, cewa wannan aikin da ka zo da shi babba ne, aiki ne mai wahala, saboda haka sai ka yi haƙuri. Hina yufariquhum fi din, domin duk sanda, wato yayin da zai rabu da su a addini, ya bar addinin da suke kai, dama bai taɓa tarayya da su ba a cikin addini, sai dai addinin nan na asali da suka bari shine addinin Annabi Ibrahim. To shi bai gushe ba, dama akan yake. Su kuma suna nan a cikin addinin bautan gumaka. To a yanzu ma'anar rabuwa da su Shine zai bayyana yana mai kira zuwa ga kishiyantansu da rusa su. Wannan shine ma'anan barin addininsu, ba wai dan da ya taɓa yi ya bari ba. To yayin da zai bayyana wannan bara'ar, wa yaqumu bi da'watihim, ya tsaya kuma yana kiransu ila Allah wahdahu, zuwa ga Allah shi kadai, to zai fuskanci ƙalubale mai girma. Faqala, sai Allah ya ce: wali rabbika fasbir, game da Ubangijinka kuma ka yi haƙuri. Idan ka ce za ka yi don Allah, to za ka fuskanci ƙalubale, kunnanka zai ji ɓatanci, wato rayuwarka za ta zama a cikin barazana, dukkan wani ɓangare naka sai an yi nufin shi da sharri. Sai dai in dai dan Allah kake yi, to ka yi haƙuri. Lallai duk wanda wato ya riƙe Allah, to shi zai yi nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan ayoyin takaitattu an shirya shi dukkanin shiryawa, an mishi tanadi dukkanin tanadi na ɗaukan nauyin wannan aiki wanda babu kamar shi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne a taƙaice abin da za mu karanta yau. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba, mu ji aikin yadda ya fara, alƙiyamu bid-da'wa. Abinda mu karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi.
Wannan bugun liyuhriza. Liyuhriza ne a wannan.
Yawwa. Ina jin na karanta shi ba daidai ba ne.
Wasu irin nasa ne.
Ok, yuhriza a nan, liyuhriza ko? Yawwa, dole akwai kuskure. Saboda haka inda ya ce liyuhadhdhira ko bidhalika mardatillah, liyuhriza, liyuhriza ai saboda ya samu yardan Allah, ya same shi a hirzin shi, kamar ya same shi a cikin taskar shi. Da wato dama na san dole sai an samu wannan bambanci a wasu nusa, na gani sai a gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.